To ina baki shawara, kar ki fatan samun miji irina. Domin kowa da kika gani akwai kala halinsa, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Akwai abin da ya daidai da ke, akwai abin da ba zai taɓa daidai da ke ba. Mai bawa time, family time ko? To ni dai nakan fita wani zubin ƙarfe 7:30, 8, ya danganta. Kuma bana koma gida sai 11, wani zubin 11:30. Ina lokacin yake? Sannan ina tafiye-tafiye. Sannan idan na koma gida ma ba zama muke yi mu hira ba. Yawanci ayyukana, tun da online business nake yi, ina sallamar baƙi na, ina posting kayana, ina converting kuɗi daga ƙasar da na siyo zuwa kaya su zo, zuwa shipping da na biya, zuwa waye da sauransu. Yanzun nan za ki ganni goben nan ba tare da saninta ba, sai dai kawai da safe in na tashi in ce mata zan yi tafiya. So mata suna haƙuri, suna juriya, suna kawaici, suna, kin gane, irin abubuwan da ake yi na rashin kyautawa yana da yawa, amma suna haƙuri. So gaskiya ba kowace mace za ta iya zama da ni ba. Wannan abu ne dai na lokaci a bayan kyamara, bayan an ɗan samu dama ka ɗan yi wani abu na nishaɗi da iyali, amma ba wai abu ne da yake faruwa kullum koyaushe ba. So gaskiya da yawa ma wasu abubuwan da suke samu a gidan aurensu ma ya fi wanda mu muke yi. Kawai dai matsalar su ba sa yi a kyamara, shi yasa ba za ki sani ba. Kyamara ƙarya ce, kyamara ba gaskiya ba ne. Babu wani abu da ya danganci wannan. Tunda muke faɗa baki taɓa gani ba. Tunda muke rikici baki taɓa gani ba. Tunda muke samun saɓani baki taɓa gani ba. Kuma akwai aure wanda ake yin sa na gaskiya da gaskiya tsakanin mata da miji a ce babu wa'annan? To tun daga nan za ki ji cewa ki fatan Allah ya baki wanda za ku zauna lafiya. Domin kowane mace akwai irin halinta, kowane namiji akwai irin halinsa. Akwai halina guda ɗaya da ba za ki iya zama da ni saboda shi ba. Wala Allah ke ma akwai halinki da ba zan iya zama da ke saboda shi ba. To kowa Allah ya bashi daidai shi, sai a zauna lafiya. Matuƙar chemistry ku bai yi ɗaya ba, ba ku zo daidai ba, halayyar ku ba ta yi daidai ba, to ba za a taɓa samun daidaito ba. So wannan ƙalubale ne na jefa ga duk wanda suke ganin mijin wata, ko su dinga ganin namiji, ko su dinga ganin halayyar wani, su dinga ce Allah ya bamu mai irin halinsa. Idan Allah ya amsa za ku samu, amma zaman ba zai daɗi ba. Wanda ku yi fatan Allah ya baku wanda za ku zauna lafiya, wanda zai fahimce ku, ya ƙaunace ku, ya ji tausayin ku, ya ji tsoron Allah a zamantakewar ku da shi, ya zauna da ku lafiya, ya yi haƙuri da kasawar ku, kuma ku yi haƙuri da kasawarsa. Allah ya danna zuciyarku, ya ba ku ikon fahimta aure ba fim ba ne, aure ba shirin kwana 90 ba ne, aure ba irin Korean films da Indian films ba ne ba. Aure wani abu ne wanda yake makaranta, aure abu ne ake yin sa don a fahimci juna, aure abu ne ake yin sa don a yi biyayya, don a yi submitting ga miji, domin a bi shi, a yi masa da'a akan abin da bai saba wa Ubangiji ba. Ki bi shi, ki bi umarninsa, ki bi abin da ya ce, shi kuma ya ji tausayinki, ya yi miki adalci, ya kyautata miki. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa. Allah subhanahu wata'ala kowa ya haɗa ta da miji na gari, maza su ma Allah ya haɗa su da mata na gari. Na gode, sai an jima.